Cika addini cif cif, ya kuma cika wa ɗan adam ni'ima cif cif. Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai da addini ya cika cif cif, babu wani abin da zaka zo da shi mai kyau baka same shi a cikin addinin musulunci. Babu wani abu mummuna da addinin musulunci bai tsawatar a kansa ba. Saboda duk wani abu mai kyau, to addinin musulunci ya zo da wanda ya fi shi kyau. Duk wani abu mai mummuna, addinin musulunci ya tsawatar a kansa fiye da yadda kowa ya tsawatar a kansa. Ashe kaga babu sauran daɗi, babu sauran ragi da zaka zo da shi, da zaka zo da shi a musulunci a karɓa. Wannan ta samu ahlus sunna muke ganin girman wannan aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka tsaya tsayin daka, muka ce ba za a zo da bid'a ba. Duk wanda kuma ya zo da bid'a, to ba za mu shiru ba, sai mun ce wa bid'a bid'a ce. Shi yasa a duk karatuttukan mu in muka tashi buɗewa sai mu ce wa kullu bid'atin dalala. Wannan ba maganar mu bace, mu muke cewa wa kullu bid'atin, Annabi ne ya faɗa. Mu muna maimaita maganar sa ne. Wannan maganar da muke faɗa da jin haushin mu, ka san wani baya son ya ji wannan magana. Kace wa kullu bid'atin, sai ce kullu, ai ba kullu ba, akwai wata bid'a sa mai kyau, akwai kaza kaza, bid'a hasana, akwai bid'a kaza. Annabi ya ce kullu kullu ce, kullu bid'atin dalala. Muna faɗar wani abu wannan ba, wannan muke faɗa, mu rage ba mu ƙara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan a hadisin al-Irbad ibn Sariya, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Ibn Majah, yana cikin littafan sunnoni da yawa. Ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajidh, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Yazo a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah wanda yana cikin Sunan Nasa'i da yake cewa kullu dalalatin finnar. Wannan shi muke faɗa kuma shi muke nanatawa kuma a kansa muke, kuma ba za mu gushe a kansa ba har mutuwa. Sunna sunna ce, biɗa kuma biɗa ce. Annabi shi ya haɗa su kuma kowanne ya bashi matsayinsa. Alaikum bi sunnati, ya ce wa kullu bid'atin dalala. To wannan ita ce tarbiyyar da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabbansa, har Allah ya cika addini cicif. Yace ya cika, yayi a yau na cika muku addini na, a yau na cika muku addini na. Wannan ayat ta sauka a hajjin bankwana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji. A ciki aka saukar da wannan ayar a ranar Arfa. Annabi yana tsayuwar Arfa. Annabi yana tsayuwar Arfa. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Tariq ibn Shihab wanda yana cikin Sahih Bukhari. Wani bai Yahudi yake cewa Umar ibn Khattab, wani daga cikin malaman Yahudawa, akwai wata aya a cikin littafin ku. Da mu malaman wato ahlul kitabi aka saukar mana da wannan ayar, to da wannan ranar mun mai da ita ranar farin ciki. In shekara ta zagayo za mu yi farin ciki a ranar. Sayyidina ya ce wace aya ce? Shine ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah ya cika addinin ku, ya cika muku ni'ima, ya kuma sanar da ku a wannan ranar komai naku ya cika, ai sai murna. Sayyidina Umar ya ce ai na san sanda aka saukar da ita da inda aka saukar da ita. An saukar da ita ranar Juma'a, Annabi yana tsayuwa Arfa. Saboda haka tsayuwa Arfa idi ne ga mutanen da suke Arfa, kuma ranar Juma'a idi ne ga duk mutanen duniya. Ba ranar Juma'a muke wanka mu kwalliya ba, mu zo masallaci mu haɗu, rana ce ta idi.
Saboda haka daman a ranar idin ta sauka, Annabi yana tsayuwa Arfa. Saboda haka addininmu ya cika. Shi yasa Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, kamar yadda Ash-Shatibi ya ka a cikin littafin sa Al-I'tisam, Imam Malik yake cewa Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da wannan ayar ya ce ya cika addini. Duk abin da a wannan lokacin baya cikin addini to ba zai taɓa zama addini ba har abada. Sanda ayar take sauka an rufe ruf duk wani abin da bai zama addini ba, duk dabararka, duk kwalokwalanka, duk wayanka, duk shatale-talanka, za ka gama ba zai shiga ba. Ba zai shiga ba. An riga an ce an cika. Duk abin da aka ce an cika shi, in ka zo da wani abu zai samu gurbi? Ka ɗau kofi ka cika shi da ruwa, ka kuma ɗauko abin nan duro ka ce za ka ƙara, ka zuye duro ɗin duk a ƙasa zai zube. Kofin na ya cika. To ƙari a cikin addini daidai ne ke da rage. Akwai wanda ya isa ya rage wani abu a addini, addini ya zo da shi ya ce ba addini ba ne, a saurare shi? Sallolin mu sau nawa muke? Biyar. Akwai wanda ya isa ya zo ce ya mai da shi uku mu saurare shi? Ko ya ce ya mai da ita huɗu? Sallar azahar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asuba biyu. Wani sai zo ya ce zai mana rage. Azahar mai uku, la'asar mai uku, ko ya ce mai uku da rabi. Ya ce magariba to ita tun da uku ce a ban muku ita a uku. Asuba to asuba ma tun da dai kun huta, amma dai na rarrage muku a can. Wannan ai mahaukaci za mu ɗauke shi. Akwai wanda zai kalle shi ma da wani. To yadda ka san ragi a addini ba daidai ba ne, to haka ƙari yake. Wanda yake ƙarawa addini daidai yake da wanda yake ragewa. Mun fi fahimtar munin ragin. In an ce za a rage, mun fi fahimtar muni a nan. Aka ce azumi wata, azumin Ramadana wata ɗaya cif cif, kwana 29 ko 30. Wani zai zo ce zai mai da shi kwana 20. Kamar yadda wasu 'yan Alƙur'ani zalla a Pakistan suka ce su azumi kwana 20 ne. Wasu ma suka ce kwana 10 ƙarshe ne kawai azumi. Wai saboda Allah ya ce abin ayyaman ma'dudat, 'yan kwanaki ne kaɗan. Sai suka ce saboda haka musulmi ba su gane ba, ai goman ƙarshe kawai ake nufi, ba watan duka ake nufi ba. To mutane sun fi fahimtar wannan yana da muni, to ƙarin ma daidai yake da wannan. Ce Allah cewa ya cika shi, in ka zo ka kawo wani abu ka ce shi ma addini ne, ko an baka shi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, ko da shekara ɗaya ne ka zo da shi sabo, ko shekara ɗaya ne, bari shekara 1000. Akwai wanda ya zo da wasu abubuwa shekara 1000 kuma wasu sun kankame a matsayin addini, muna ta fama da su. Ba za mu daina ba saboda muna son su da alheri. Muna son su da alheri. Saboda haka ba za mu daina gaya musu cewa ku watsar da wannan abubuwa ba, ku dawo ga sunnar Annabi tsantsa. Annabi bai bar duniya ba sai da ya bar mu akan turba wacce take mai haske. Taraktukum ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa halik. Annabi bai bar mu a duhu ba. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma amrayn ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan kitab Allah wa sunnati. Annabi ya ban mana abin da in muka riƙe ba za mu. Allah ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam bin sa shine bin Allah. Tsayawa akan tafarkinsa shine shiriya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh al-mubin. In kuka bi Annabi za ku shiriya. Wa ati'u Allah wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Duk mai son samun rahamar Allah to ya bi Allah da manzansa, ya riƙe Alƙur'ani, ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Su ne waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya ce annabi ya koya wa mutanensa, shine wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Yake koya musu littafin Allah, littafin Allah wanda shine yake ɗauke da shiriya, shiriyar da babu da ta kaita, babu wata shiriya da ta kai shiriyar Alqur'ani. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Saboda Alqur'ani shiriya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyar da Alqur'ani. Alqur'ani haske ne. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah da littafi mabayyani, shine Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alqur'ani ya zama rayuwa ce. Wanda zai riƙe Alqur'ani shine mai rai, wanda ya saki Alqur'ani matacce ne. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Duk wanda ya saki hanyar Alƙur'ani, ya saki hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin duhu yake tafiya, ɗirkaniya yake yi, ɗirkaniya yake yi, a kidahumance yake tafiya. Allah yana cewa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwar shi gaba ɗaya yayi ta ne akan tarbiya, yayi ta ne akan tarbiya, yayi ta ne akan Alqur'ani, koyar da Alqur'ani, yayi ta ne akan koyar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wal hikma da Allah ya faɗa. Hikima ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce take kunshe da hukunce hukunce waɗanda suke ƙara bayanin abin da Alqur'ani ya zo da shi. A nan ne duka masu inkari, masu ƙaryata hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu babbar zamiya, suka samu babbar zamiya. Su ce sun yarda da alkitab, ba su yarda da alhikma ba, tare da cewa a haɗe suke. Alhikma ɗin shine hukunce-hukuncen da Annabi ke bayanin su. Allah ne kuma ya ɗora masa alhakin yayi wannan bayanin, ba shi ya sa kansa ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Haka Allah ya gaya masa. Kuma bayanin ba shi zai kirkira ba. Bayanin da Annabi yake yi na Alqur'ani, waɗanda su ne hadisansa, ba shi yake kirkirar su ba yayi da molanka. In attabi'u illa ma yuha ilai. Ba abin da Annabi yake bi sai abin da aka yi masa wahayi. Dan shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi doka, ya ce kada ya ƙetare abin da aka umarce shi, kada ya kuskura. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, haka nan wanda suka tuba suka bi ka su ne mu'minai, su ma su tsaya kyam kamar yadda aka umarce su, kada ku wuce iyaka. To shi ma Annabi ba da kansa, da kashin kansa yake bayanin ba, a'a, bayanin Allah ne yake aiko masa da bayanin. Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Saboda haka Allah ya ce mu za mu ɗauki nauyin bayanin. Dan haka can da ya ce litubayyana lin-nasi, shi yake gaya masa abin da zai yi bayani. Shi yasa muka ce sunna wahayi ce, kamar yadda Alkur'ani yake wahayi. Shi Annabi tuni ya faɗa, kamar yadda yake cikin Musnad Ahmad da Sunan Abi Dawud, Annabi yake cewa ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu huwa mithlayhi ma'ahu. An bani Alqur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa.
Da shi ma wahayi ne daga Allah, shi ma wahayi ne daga Allah. Waɗannan su ne irin abin da Annabi sallallahu saƙonsa ya ƙunsa, ya ƙunshi tarbiya, karantar da mutane ayoyin Allah da tarbiya, da karantar da su Alƙur'ani, da karantar da su sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.